Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Shagalalliya. Wanda marubuciya Hadiza D. Auta ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sallamar Hari ce ta katse mata zancen zucin da take yi. Cikin sauri ta washe baki ta nemi mata lale marhaban, saboda ba ƙaramin girmama Harin ake yi ba a garin nasu. Jikin Kandala yana rawa ta miƙe da nufin kawo mata sabuwar tabarma, amma Hari ta nufi wata kujera 'yar tsugunno ta dawo wajen da su Kandalar suke. Ta ajiye ta zauna, sannan ta ce da Kandala da ke ƙoƙarin shigewa ɗaki da nufin ɗauko tabarma, ta ce, "Ki dawo kawai Inna Kandala, ai na samu abin zama." Kandala ta waigo tana washe baki ta ce, "Da dai kin bari na kawo miki tabarmar, ta fi kujerar ai, ko ba komi kya miƙe ƙafa." Hari tana dariya ta ce, "Dawo abinki Inna, nan ma ya yi min. Daman gaishe ki kawai na zo yi, sauri nake yi ne ana nema na a can birni." Kandala ta dawo tana washe baki ta ce, "Ai kin kyauta gara da kika biyo mu gaisa. Ko banza Hausawa sun ce a raɓo a gana ma ai arziki ne." Hari ta washe baki ta ce, "Ai Inna ya zama dole gare ni in zo gaishe ki ko don ki yi min addu'ar da kika saba." Tana gama maganar ta kai kallonta ga Bintoto da ke bacci ta ce, "Bintoto, lafiya na ga tana bacci da wannan yammacin Inna? Ko dai ciwo ta ji? Na ga hannunta da ɗauri." Kandala ta dawo inda take da farko ta zauna, sannan ta ɗauki mafifici ta ci gaba da yi wa Bintoto fifita. Sannan ta ce, "Kin san 'yar taku ce da rashin jin ta Hari, to yau ma garin jan maganarta ne ta janyo matar Mani ta so ta nakasa ta, Allah bai nufa ba. Don kuwa ya tsare abin ya tsaya a gocewar hannu, kin ganta nan yanzun muka dawo daga wurin mai ɗori. Ta sha kuka kamar ba gobe." Hari ta ɓata fuska cikin damuwa ta ce, "Ni na rasa wa Bintoto ta gado da wannan rawar kan nata, don kowa ya san daga Habi har Buba babu wanda yake da karauniya, amma ita kullum daga wannan sai wannan." Kandala ta goge guntuwar ƙwallarta da ta taru gefen idonta sannan ta ce, "A kan rashin jin ta yau har jaka 3.5 ta sa na salwantar. Ga shi sallah ta ƙarato, duk tarin da nake yi a kan ɗinkin da nake so in ɗinka mata ne ta fito kamar kowa. Amma yanzu ta janyo kuɗin sun sami gibi, ban kuma san har yaushe zan sake tara wasu kuɗin ba." Hari ta yi shiru sannan ta ce, "Wai Inna, ko dai za ki ba da ita ne in kai ta birni ta yi aikatau ta dinga samo muku abin da za ku dinga ɓatarwa? Don a ganina ya fi da wannan yawon ɗaukar maganar da take yi a cikin gari." Kandala ta yi saurin girgiza kai ta ce, "Ina, ina Hari, ai ke ma kin san ba zan iya rabuwa da Bintoto ba, saboda ita nake kallo a madadin Habi da na rasa." Nan take Kandala ta fashe da kuka har da su shatar majina tana gunjin kuka. Hankalin Hari ya tashi, ta fara roƙonta a kan don Allah ta yi haƙuri ta daina kukan. Wanda kukanta ne ma ya sa Bintoto ta tashi daga baccin da take yi. Ta miƙe zumbur saboda ta manta da wani ciwo da ta ji. Ai kuwa sai ga ta ta koma ta kwanta ba shiri tare da fasa wata uwar ƙara tana faɗin, "Wayyo hannuna." Kandala ta janyo ta jikinta tana ci gaba da kukanta, da ƙyar Hari ta shawo kanta ta daina kukan. Sannan ta dinga ba ta baki sosai akan ta yi haƙuri da maganar da ta yi mata. Don da ta san haka ranta zai ɓaci da tun farko ba ta yi ba. Cikin sanyin jiki ta ciro kuɗi ta ajiye a gaban Bintoto, sannan ta miƙe ta nemi su sallamar tafiya. Cikin rashin sukuni dukkansu suka rabu. Hari ta fita zuciyarta cike da alhinin rabuwa da ƙawarta Habi da ta yi. Wato mahaifiyar Bintoto, wacce ita ce 'yar auta a wurin Kandala kuma ita ce yarinyar da ta fi so a cikin 'ya'yanta. Sai ga shi garin haihuwar Bintoto Allah ya yi mata rasuwa. A dalilin hakan ta ɗauki son duniya ta ɗora wa Bintoto, don ko shayar da ita da ƙyar ta bari 'yarta ta shayar da ita, wacce ta zamo yaya ga mahaifiyar Bintoton. Ana yaye ta ta karɓe ta, tun daga lokacin hidimarta ta dawo hannunta kacokan. Fitar Hari ya bai wa Kandala ƙyalla ido, ta hango 'yan dubu-dubu da Harin ta ajiye. Ba shiri ta share hawayenta ta kai wa kuɗin wawura. Bintoto ta yi saurin damƙe kuɗin da hannunta mai lafiya.
Kandala ta fara ƙoƙarin ɓamɓare kuɗin a hannunta tana faɗin, ai wallahi yau ƙwandala ba za ki ci a cikin kuɗin ba, tunda har kika janyo min na yi asarar kuɗina a wofi. Bintoto ta damƙe kuɗin iya ƙarfinta, ita ma Kandala ba ta daina son ƙwace kuɗin ba. Ganin ba za ta iya ba, ta soka mata haurenta na gaba da wanda ko ta rufe bakin shi ba zai rufu ba. Ba shiri ta saki kuɗin tana faɗin, wayyo Kandala, yanzu a kan kuɗi za ki huda min hannu da haurenki mai wuƙa? Kandala tana haɗa kan kuɗin ta ce, ko mashi hauren nawa ya koma ba zan ji shayin soka miki shi ba a kan kuɗin nan. Bare hauren da ko kaɗan ko kaifi ba shi da shi balle a kira shi da sunan wuƙa. Bintoto tana yarfe hannunta ta ɓata fuska ta ce, ai da a ce zamanin yaƙi muke, da wallahi ko shi zai yi jihadi wajen kashe miyagun arna. Don tsaf zai iya komawa takobi ya kai sara ba tare da an tantance ba. Ba shiri Kandala ta fashe da dariya tare da buɗe gefen zaninta ta ƙulle kuɗin. Ta tsuke su tsaf sannan ta soke zaninta a jiki. Ta ɗauki mafici ta ci gaba da yi mata fifitar tana faɗin, duk abin da za ki ce, ki ce, ni dai kuɗi na haɗe masu kai na soke a jikina. Idan kin isa ki ƙwata mu gani. Bintoto za ta yi magana kenan sai ga Kulu ta yi sallama ta shigo jiki a sanyaye ta nufo su. Tana zuwa ta duƙa tana share hawayenta ta ce, Inna, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba da son raina na daki Bintoto ba. Kandala ta ƙalla mata harara sannan ta ce, ai kuma tunda na riga da na sake ki, to ki sani kin saku yarinya. Abin da ya rage kawai ki kwashi tsummokaran haukarki ki koma gidanku. Tunda aure ya riga da ya saku ba fashi. Ke da ma ni hayhata hayhata tunda kika dakar min Bintotona. Kulu ta sake fashewa da kuka tana yi wa Kandala magiya akan ta yi haƙuri ba za ta sake ba. Ana cikin hakan sai ga Mani ya shigo ranshi a ɓace saboda yana da labarin Kandala ta kori Kulu. Hasali ma shi ne ya je ya roƙi iyayenta akan ta dawo ɗakinta don shi bai saki matar shi ba. Shi ya sa ko da ya shigo ko ta kansu bai bi ba ya nufi ɗakin matar shi. Kandala ta bi shi da kallo cike da mamaki sannan ta ƙwala masa kira ta ce, ban gane ba, wai an yi yamma da kare. Shin kana nufin ba za ka zo ka dubi Bintoton ba akan aika-aikar da matarka ta yi mata ba ne ko yaya? Ba tare da ya jiyo ba ya ce Allah ya ba ta lafiya, amma ni ban saki Kulu ba, kada ta sake fita ko'ina. Yana maganar ya shige ɗaki, Kandala ta riƙe baki tana juya zancen shi a ranta. Sannan ta ajiye maficin ta miƙe ta nufi ɗakin Kulu. Ta ɗage labule ranta a ɓace ta ce, kana nufin haushina ka ji akan na kori matarka? Mani bai ce kanzil ba, ta sake cewa, to ai tunda ka ce baka sake ta ba, ta dawo ta zauna. Amma ka sani babu hannuna babu ƙafata da lamarinku, bare wani abu da zai shafe ku dukkanku kai da ita. Kuma wallahil azim a kan Bintoto zan iya bar muku gidan ku cinye shi kai da ita, tunda ka fi son ta a kan ɗiyar ƙanwarka. Tana gama faɗar hakan ranta a ɓace ta saki labulen ta bar wajen. Tana zuwa ƙofar da duk da magiyar da Kulun take yi mata bata kula ta ba. Sai ma buta da ta ɗauka ta yi bayi saboda kiraye-kirayen sallar magariba da aka fara yi. Har dai abin da take yi ta gama ta shige ɗaki da nufin yin sallah, Kulu bata daina ba ta haƙuri ba. Ganin ta fara sallah ya sa ita ma ta je ta yi alwala ta shige ɗakinta. Bintoto ta bi ta da harara tare da murguɗa baki ta ce, ko haka aka bar ki, ai kin sha wuya baƙar muguwa kawai da baƙin ƙarfi sai ka ce wata zakanya. In ban da Allah ya kawo Kandala, da shi kenan sai ta ga na mutu za ta ƙyale ni, muguwa. Ai kuma wallahi a kan kajinki zan huce haushina, don kajinki duka sai na kashe su a gidan nan, ko kuma in yi ta jefa shegu masai suna mutuwa kowa ya huta. Gama zancen zucinta ke da wuya ta miƙe ta nufi wajen akurkin kajin, ta janyo guda biyu suna tsuwa tsu tsu tsu. Haka ta je bayin cikin sauri ta jefa su duka masai sannan ta rufe masan da murfi. Ta fito tana jin daɗin ta rama abin da Kulun ta yi mata. Haka suka kwana gidan ranar kowa da ƙuncin da ke damun shi. Dan ma ni da dare ya zo yana ta baiwa Kandala haƙuri amma ta ƙi kula shi. Dole ya ƙyale ta ya koma wurin Kulu yana ƙara lura da ita akan yadda za ta zauna da Kandala da shalelanta. Haka rayuwa ta ci gaba da juyawa, zaman lafiyar gidan ya yi ƙaranci saboda kullum da rikicin da Bintoto za ta janyo har da sa a yi faɗa a kan shi. Ana cikin hakan ne wata rana ta ɗauki tallan goronta da take yi in ta ga dama.
Don sana'ar Kandala kenan siyar da goro da nono da man shanu. To mafi akasari an fi zuwa gida a siya. Ba ta cika fita zuwa talla ba sai ranar da ta yi sha'awar zuwa don kanta. To hakan ta kasance ranar Kandala ta lissafa mata goron a tire kowanne da adadin kuɗin shi. Sannan ta rufe mata da wata raga mai riƙon ruwa da aka jiƙa sharkaf da ruwa don kada goron ya yi saurin bushewa. Ta ɗaura tiren tana tafe tana wasa da wani zare a hannunta. Tana tafe tana waƙarta. Hankalinta ya ɗauku sosai a kan wasan har ta ci karo da wani saurayi suka yi kicibis. Ai kuwa cikin tsautsayi kafin ta kamo tiren goron tuni ya sama ya dawo ƙasa, gaba ɗaya goron ya watse cikin ƙasa. Ta ɗago kanta cikin fushi ta ce, kan uba, ai na rantse da Allah sai ka biya shi. Haka kawai ka sa na yi ɓari don ba ka da imani. Ɗan saurayin ya duƙa cikin rawar jiki ya fara tsince mata goron yana sakawa cikin tiren har ya tsince. Sannan ya ɗauko ragar ya saka mata a cikin tiren. Ya zo gabanta ya tsaya yana ‘yar dariya ya ce, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba da gangan ba. Bintoto ta ƙura masa kallo tana hararar shi sannan ta ce, ai na rantse da Allah kuɗin goro na za ka ba ni gaba ɗaya, ni na riga da na siyar. Ka biya ni kawai ka juye goronka ka tafi, amma ɗaya ba zan karɓa ba, don ni na sayar ma kawai. Ganin za ta tara masa mutane ya sa ya ce da ita goron na nawa ne? Ta karkace kai ta ce a tafau ita goronta na 500 ne, bayan kwata-kwata goron ko na 200 bai kai ba, don wani ma gyaran tsutsa ne wanda bai wuce ₦10, ₦5 ba. Amma saboda a zauna lafiya haka ya saka hannu ya ciro 200 guda biyu a cikin kuɗin da ke aljihun shi, ya miƙa mata. Ta kalli kuɗin ta maka masa harara tana wata girgiza jiki kamar wata babba ta ce, ai wallahi tunda ba tsohuwa nike ba, ni ko ba zan karɓi tsofaffin kuɗi ba. Don mugunta ga sababbi nan ina gani ka ba ni ka ƙi shi ne za ka haɗa ni da waɗanda kafin in je gida sun yage? To ba zan karɓa ba. Ta ƙare magana tare da murguɗa masa baki ta juya kai gefe. Ba ƙaramar dariya ta so ba shi ba amma ya dake. Ya nuna mata ko kaɗan bai ji haushi ba. Ya mayar da kuɗin ya ɗauko mata sababbin da take so ya miƙa mata. Jikinta yana rawa ta fizge kuɗin sannan ta ce, ina zan juye maka goron, sauri nake yi. Yana mayar da sauran kuɗin a aljihu ya ce, ki je da shi na ba ki. Bintoto ta zaro ido waje ta ce, da gaske? Ya ce, da gaske amma da sharaɗin duk lokacin da na zo gidanku fira wajenki za ki fito. Bintoto tana dariya baki washe ta ce, sai ka zo. Ya juya ya fara tafiya ta ɗaga murya ta ce, don Allah gobe ta wace hanya za ka bi don ka sake zubar da goron ka siye? Ya dafe baki zai yi dariya sannan ya ce, ki biyo ta nan za mu sake wani karon kamar yau. Amma ki sani gobe ko kin zubar da goronki ba zan biya ki ba. Bintoto ta murguɗa masa baki ta ce, to na ji, tafi. Ya juya yana ‘yar dariya ta sake ɗaga murya ta ce, amma dai kai ba ɗan garin nan ba ne ba ko? Ba tare da ya juyo ba ya ce i. Ta bi bayan shi da harara sannan ta ɗaura tirenta a kai tana haɗa kuɗin ta ce, ai duk sanda ka kuskura muka sake haɗuwa sai ka zubar kuma dole sai ka siyi goron ka ba da kuɗi, baƙin mugu. Kana da kuɗi irin haka a aljihunka ka ce ba za ka biya ba. Haka dai ta sambatunta sannan ta je wani gida ta wanke goron ta sake jere shi yadda yake tun farko. Sannan ta yi wurin tallarta a ranta tana cewa ina ma in samu wanda zai sake zubar min da goron ya biya ni. Ko da ta je tallar ko rabin goron ba ta siyar ba haka ta dawo da shi gida saboda gani ta yi ana faɗa. Ta kasa ta tsare har sai da aka gama faɗan kaf aka watse sannan ta bar wurin ta dawo gida abinta. Tana ƙyalƙyala dariya saboda tuno yadda aka kada innar Jamila aka turmusa kanta a cikin ƙasa. Da dariya ta shiga gidan ba tare da ta yi sallama ba. Dariyarta ta tsaya ne a lokacin da ta hango kajin Kulu a ƙofar ɗakin Kandala. Suna caccakar wani abu a kwano wanda ba ta raba ɗayan biyu a kan cewa nata ne aka ajiye mata. Ta yi wani sufa tare da yin tsalle ta kai musu shuri, cikin rashin sa'a sai ga ta ta yi taga-taga ta faɗi ƙasa wanwas ba shiri. Ga ta riƙe da tiren goronta a kai amma shi goron duk ya juye a ƙasa. Cikin jin haushi ta ce, kan uba, ai wallahi yau sai kun san kun ci min gari. Ta ajiye tiren ta miƙe ta ɗauko mafi.
Ta ɗauko mafificin kandala ta yi cikinsu tana duka, inda ta ci nasarar buge wani ɗan kazar ya faɗi yana shure-shuren mutuwa. Wanda ya yi daidai da fitowar Kulu daga ɗakinta za ta ajiye kwano. A guje ta saki kwanon ta yo kan ɗan kazarta da ke gangarar mutuwa, tana faɗin, "Na shiga uku, me kika yi masa, Bintoto?" Tana zuwa ɗan kazar yana daina motsi alamun ya mutu. Cikin ɓacin rai ta ɗago ta ce, "Wallahi ki ji tsoron Allah, don in kin zata ni kike yi wa to ba ni kike yi wa ba, kanki kike ɗaukar wa kaya. Don lahira sai Allah ya fitar masa da haƙƙinsa a kanki wallahi." Ta ƙare maganar cikin matsanancin ɓacin rai tare da mugun jin haushinta da take ji a ranta. Don a lokacin in banda ta san taɓa ta zai janyo mata wani ɓacin rai da ya fi na mutuwar ɗan kazar, da ta saki jiki ta jibge ta son ranta. Amma dole ta ƙyale ta ta juya ta bar wajen cikin ɓacin rai. Bintoto ta bi bayanta da kallo tana murguɗa baki ta ce, "Wa ya ce su je su ci min gari? Ke yanzu ba ga shi kin ci naki har kin fito da kwano ba, amma ni kike turo wa kajinki su ci nawa don baƙar mugunta." Kulu dai Kanzil ba ta ce mata ba. Ganin hakan ya sa Bintoton barin wajen tana harare-harare. Ta yi ƙofar kandala ta fara kwashe goronsu, sannan ta kai tiren ta ajiye ta zauna tana gungunin faɗa. "Ai na rantse da Allah ni ko ba zan ci garin nan ba sai dai in siyo wani in sha da suga. Haka kawai su je su ci kashi su dawo su saka min baki a gari kuma in ci? Tab, lallai ma." Ta miƙe kamar wata kububuwa tana kumbure-kumbure ta fice a gidan. Ta je ta siyo garinta da suga har da ƙuli-ƙuli. Ta shigo gidan da 'yar waƙarta. Sai ga ta da yin turus ba shiri, saboda hango Kandala da ta yi zaune ta buɗe ƙafafu tana lissafin kuɗi a ƙofar ɗakinta. Cikin sauri ta ƙaraso tana faɗin, "Kandala, ina kika samo waɗannan kuɗaɗen haka?" Kandala tana ta lissafinta ba ta tanka ba har sai da ta gama sannan ta ɗago ta ce, "Wajen Mandiya na je na karɓo adashina. Kin ga yanzu sai in je in siyo miki turmin atamfarki da sallah, in kai miki ɗinki. Sauran kuɗin kuwa in ƙara siya maki tasoshi in adana saboda aurenki. Don kina samun miji ina aurar da ke in huta. Saboda a kullum burina bai wuce in ga na kai ki ɗakin mijinki ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.